Malam, ba a yin jam'i sau biyu a masallaci da ake yin khamsu salawat, haka ne. Sahabbai sun hana kuma ba sa yi, kuma in sun ga ana yi suna tsawatarwa. Sai dai a jam'i ɗaya. Suka ce alamar jam'i biyu a cikin masallaci ɗaya alama ce ta rabuwar kan musulmi. Sannan alamar jam'i biyu a masallaci ɗaya alama ce ta akwai masu kasala da ba sa son zuwa jam'i na farko. To rashin zuwan jam'insu na farko, watakila akwai wani abu tsakaninsu da limamin ko da masallacin ko da kaza. Akwai dai wani abu a zuciya. So in ya zama kullum ana jam'i biyu, kullum sai an yi jam'i biyu, ko ba masallacin kasuwa ko kan titi ba. Ka san masallacin tasha shi dama wannan ko jam'i 1000 sai a yi. Tunda shi ya dangana ga wanda motar su ta cika suna son su tafi, su za su yi jam'i. Wannan masallacin kasuwa kowa sallah yake, amma masallacin cikin unguwa ana yin jam'i biyu a cikinsa, to alama ce ta akwai matsala. Shi sa Abdullahi dan Mas'udu idan aka yi jam'i sai ce sallu furada, sallu furada, duk wanda ya sai ce yi kai kadai, yi kai kadai. Dan gobe ku san muhimmancin jam'i, ku dinga zuwa da wuri, kuma ku dinga zama kuna jiran liman. To amma akwai hadisi da ake kafa hujja da shi cewa wata rana ai akwai wani mutum da ya makara ya shigo masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, wa zai ma wannan sadaka? Sai na baka ya tashi ya bi suka yi sallah tare. Suka ce eh, wannan nadiri ne, in ya faru ɗaya haka ba laifi, amma a mai da shi al'ada kullum sai an yi biyu, kullum sai an yi biyu, to wannan alama ce ta cewa al'umma ta shiga rauni, sai a hana. Malam, mu ɗalibai ne, muna zuwa wata makaranta a nesa sau 4 a sati, kuma sai mun yi wata 2 kafin mu gama. Wasu a cikinmu suna yin ƙasaru. Ta ya dangana ga gurin. In dai gurin ana da tabbas ya kai tafiyar ƙasaru, to sai a yi ƙasaru. Ko da wasu ba su yi ƙasaru ba, ku sai ku yi tunda kuna da hujjayi. Amma in kwanto ake ya kai ko bai kai ba, to kawai ku cika sallah, tunda asali cika sallah ake, ba a yin ƙasaru sai da dalili. Kuma da yake shi tafiyar ƙasaru an gina ta ne akan al'adar gane gurin da za a je a yi ƙasaru, an gina shi ne akan abin da ake kira tafiya. Sai a duba menene balaguro, menene tafiya, me zuwa unguwa a cikin yarenmu da al'adarmu da zamantakewarmu. Sun ce duk abin da shari'a ta ce a yi ba ta yi masa iyaka ba, wajen gane iyakarsa sai a koma zuwa ga al'ada. Al'adatu muhakkama a nan. So da aka gane ma'anar tafiya wacce za a yi ƙasaru, to sai a duba a ga yanzu wanda ya tafi Bichi, me ake cewa, ya je unguwa ko ya yi tafiya? To kaga sai a yi ƙasaru kenan, tunda ya fita daga gari, an wuce gonaki, an yi doguwar tafiya, a ce ya yi tafiya, ya je wani gari. Amma da za a ce Kano ta ta girma, ta ta girma har ta tarar da Bichi, nan kuma ta ta girma, ta ta girma har ta tarar da Kura, ta nan ta girma har ta kai Gezawa, ta nan ta girma har ta je Wudil, ta nan ta girma har ta je abin nan Rimin Gado, ta nan ta girma har ta je Madobi. To wannan in za ka Madobi kuma ba za ka yi ƙasar ba, tunda ya zama cikin gari. Dan cewa za ka yi zani unguwa. Ko a ce Kano ta ta girma tana har ta tarar da Zaria, shikenan Zaria yanzu ta zama local gamma a cikin Kano, sai ka ce zani unguwar Zaria kawai, shikenan. Zazzagawa an taɓo ku. Wannan ya ce malam, tambaya ta ita ce, shin da wanda aka haifa ba tare da aure ba amma ubansa ya karɓe shi, yana da haƙƙi akan dangin ubansa su yi zumunci da shi, ko kawai watsi za a yi da shi a matsayin shege? Na farko ai uban naku isa shi da shegen. Wanda ya je sadu da wata babu aure ya yi mata ciki, ai shi ne haƙiƙanin shegen. Shi wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba, ai shi ba shi da wani alhaki nasa na kashin kansa. Shari'a ba inda ta same shi da laifi. In kuma yana da laifi, to kai shi ƙara kotu. Ko? Ka ce ina tuhumarsa da an haife shi babu uba, ka ga mai alƙali zai masa. Zai masa tara? Zai ɗaure shi? Zai jefe shi? Zai masa bulala? Zai ke masa hukuncin kisa? Ba abin da zai masa, saboda lokacin da aka yi zinar da za a haife shi ba ma ya duniya. Ba shi ya ba, ba shi ya ce ai ba, ba shi ya goyi baya ba, ba da shi aka yi ba, ba da goyon bayansa aka yi ba. Na'am? Cutarsa kawai aka yi da aka yi Aka haife shi ba tare da an ji an ɗaura aure ba. Kuma wannan cutar ba za ta shiga tsakaninsa da Allah ba. Shi sa Imamu Malik da aka masa tambaya cewa ko wani gari limamin su shege ne, sai ce makaruhi ne, saboda wani sai ya dinga aibanta masallacin da cewa ai limamin ma shege ne, amma ba dan shi in yi sallah ba ta ba ko an bi shi sallah ba ta ba. Yace makaruhi ne a naɗa shi limami a masallacin saboda wannan aibantawar da za a dinga yi masa, amma ba dan tsakaninsa da Allah akwai wata jiƙaƙƙiya ba. Wanda ya zina shi yake da jiƙaƙƙiya, don an tashi jefewa, in an kama wanda ya zina da wacce ta yi zinan su ake jefewa. Yadda za ka gane ba shi da laifi, sai ka ɗau hadisin waccan mata da ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, na samu cikin zina. Me annabi ya mata sallallahu alaihi wasallam? Sai ce tafi ki haihu. Me yasa ce ta je ta haihu? Saboda ɗan cikin ba shi da alhakin a jefe su tare, a ji a haife shi, yana da haƙƙi a haife shi. Bayan ta haife shi sai ta dawo, sai ce ki je ki shayar da shi, saboda har yanzu yana da me? Yana da haƙƙin babarsa ta shayar da shi. Za ka ta yi ta shayar da shi. Da ta dawo kuma sai ce to wa zai rene shi? Har yanzu dai yana da ragowar haƙƙi a rene shi. Sai wani sahabi ya ɗaga hannu ya ce ni a bani shi zan rene shi. Sahabi ne kuma ya karɓi renon wannan yaron daga za a wa uwarsa hukunci. Tunda uwar ce take so a yi mata hukunci, aka jefe ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku shiryo ta, a tura wa mata su je su yi mata wanka, su sa mata likafani, su kawo in mata sallah. Sai Umar ya ce atusalli alaiha wa qad zanat, da kanka kuma duk wanda annabi ya sallah fa ya wuce. Yace da kanka ya Rasulullah za ka yi mata sallah alhalin ta yi zina? Yace laqad tabat tauba law qusima baina sab'ina min ahli al-madina la wasi'ahum. Ta yi tuban da za a ɗauko mutum na gugan mutum har 70 kuma irin na Madina, in aka ɗora wannan ladan nata a sikeli na tuba ya isa duk su wuce alkiyama. To saboda haka kaji yadda al'amarin yake. To idan ya ce ya karɓe shi, zai karɓe shi ne a matsayin wasu ci, ba a matsayin wanda zai ci gadonsa ba. Sai dai in ya tashi rasuwa zai ce in na rasu, wannan yaron da ni na cuci rayuwarsa, ya zo duniya ta wannan hanyar kuma ni ne sababi, to in na rasu a raba dukiya ta uku gaba ɗaya a bashi rabi. Kuma yana da yaya 10, shi kuma za a bashi 1/3, kaga ya fi su samu. Amma shi ta ina ya samu? Ta wasiya. Saboda yasa, me yasa aka yi masa wasiya? Saboda la wasiyata li warithin, mai cin gado ba a masa wasiya. To kai sai kai masa wasiya. Zaka iya riƙe shi a matsayin ɗan riƙo, ka kyautata masa, ka mutunta shi, ka darajta shi, kai masa komai, kai masa aure, ka bashi kasuwanci. In an zo zaka rasu, tunda ba za a bashi gado ba, to sai ka ce na yi wasiya a ɗeban masa kaza a dukiyata. Shi kuma duk wanda ya kalle shi ya ce masa shege, in ya kai shi kotu sai alƙali ya hukunta shi. Shi yasa ba a samun shege fa sai idan an kama uwar ko ta zo ta yi itirafi. Sai an kama su an kai su kotu, ta yi itirafi ta yi zina, to shine wannan ɗan shine ya zama haka. Ko kuma ta zo ta ce eh ita ta yi, amma idan suka yi sai suka ajiye suka gudu, to wannan ɗan ba wanda zai ce masa shege. Saboda ma ba shari'a, ba wata shari'a ta tabbatar ma ina aka samo shi, sai dai a kira shi mai laqit, ɗan me, sai dai a kira shi ɗan tsuntuwa. Ba wanda zai jingina shi ga wani abu saboda ba wanda ya yi itirafi da shi, sai a kira shi ɗan tsuntuwa. To shi kuma hukuncinsa daban yake, mambuz daban, laqit daban, waladin zina daban, waladin li'an kuma daban shi ma. Wanda aka je mutum ya zargi matarsa da zina, aka je aka yi li'ani, to shi kuma wannan daban. Saboda shi uban ya ce ta yi, ita ta ce ba ta yi ba, alkali ya raba su. To wannan ɗan da aka bata ba wanda zai ce masa zina, saboda ba a ma yanke ba uwarsa hukunci ba, ba a yanke ubansa hukunci ba, kowa ya yi deny. To sai a kira shi ibnul li'an, shi ma kuma hukuncinsa daban. So daga baya uban in ya janye ya dawo ya ce kai, li'anin nan fa da muka yi da matata wallahi ashe sharri ne mata dan bata mata suna, to sai a masa bulala Na'am? A masa bulalar ƙazafi. Guda nawa ce? Za a masa bulala 80 ta ƙazafi. To za a dawo masa da ɗan ko ba za a dawo masa da ɗan ba? Shi kuma malamai sun yi saɓani. Wasu sun ce a dama ya dama abu korewa ya tunda ya dawo ya karɓa shi kenan. Za ku wasu malamai suna ga idan mutum ya zo ya karɓi ɗan zina ya mai da shi ɗansa, ya yi tabanninsa, to ya zama ɗansa, sai dai kawai ba zai gadansa ba, amma komai na alhaki zai iya masa kula. Sannan kuma yana son ma ya shiga da cikin zuriyarsa, sai ya kira wata daga cikin matansa ya ce ba shi nono. Idan ta ba shi nono, to ya zama yanzu ɗansa na shayarwa, ɗan matarsa ta shayarwa. So da haka sai ya rayu a cikin family ɗin ba tare da wani problem ba, sai kawai gado. A gado kuma sai ya masa wasiya. Ma'ana yana son duk ya kare shi, ya raba shi da musifa da ya jefa shi a ciki, to duk zai iya masa wannan. Shi yasa zina ba ta da kyau a karama kalla. Wallahi ka ai zina, ka ai zina kawai shine mafita. Kuma yanzu ba abin da ake irin zina. Zina ta zama kamar ruwan dare. Yaƙi muke da ita, yaƙi muke, amma abin kullun sabo. Ko satin nan sai da aka samo yara sun kai wajen 30 'yan mata da zaurawa daga jihohi daban-daban, daga gari daban-daban, daga ƙasa daban-daban. Aka zo aka jibge su a gabana, na taya musu nasiha. Mun kaje su tafi kurkuku, kurkukun ma ya cika. Ya cika. Su kansu alƙalai yanzu gaya musu ake su dinga samun wata dabara, saboda an cika can. Kuma an shigan ba gyaruwa ake ba a cikin ma. Ƙara taɓarɓarewa abin yake, wanda duk ya shiga ya fito, wani sai ka ga kaso 70 cikin 100 in sun shiga ba sa gyaruwa. Da kyar 30 ake samu su gyaru, amma kaso 70 ƙara gogewa suke. Sai ka ji mutum ya ce kurkuku na huɗu ko biyar, idan ya bushe. Da yana tsoron sai ce to me a kai ni kurkukun mana, ba dai gabza zan ci ba. Wato shi yasa al'ummar mu sai mun yi tunani fa. Sai mun yi tunani mai daina cika kurkuku, ya zami da masu laifi. Tunda laifin yana nema ya zama ruwan dare. Wani laifin talauci ya haifar da shi, wani laifin jahilci ya haifar da shi, wani laifin rashin gata ya haifar da shi, wani ma gatan ne kuma ya haifar da shi, wani mutuwa aure ne ya haifar da shi, wani yaƙi ne ya haifar da shi, wani yawan iyali an kasa ɗaukar nauyin su ya haifar da shi. Gashi nan iri-iri. To sai an zauna an samu ƙwararru masu hankali su tsaya su yi wa al'umma tunani, me ya kamata a yi da yaran da suke zuba a kan titi dubunnai. In kai nan fur ka tafi da daddare kana haskawa ƙarƙashin mota, ƙarƙashin gada, ƙarƙashin abin nan teburan ku nan da kuke na kwari, duk mutane ne a kwanci. In ka bi nan railway, maza ne da mata a zube, a nan ake zina, a nan ake haihuwa, a nan ake girman, a nan ake wayan. In ka kamo mutum masu in ka ce ina kake, sai ya ce railway, gidanku railway, babanka railway, babanka railway, ina danginka suna railway. Ana aka haife shi a nan bai san kowa ba. To waɗannan ba kai tunani ba, duk time bomb ne. Suna nan jingim je suke yi, so suke a tada rigima su shiga sata. Sai an kawo mutum a tambaye shi ina kake, ce Kurna, ina kake Rijiyar Lemo, ina kake Baci, ina kawai unguwarsu ya sani, bai san gidansu ba. Ina kake Kwari, ina kake railway. Sai dai ya faɗi sunan unguwa ko ya faɗi sunan gari ko ya faɗi sunan tasha ko unguwa. Amma an ka je unguwar kuma ka ce ina gidansu, babu. Bakin titi kawai ke kwanciya. Da safe kawai shikenan a shiga kasuwa, a yanki na yanka, a kwashi na kwasa. Irin wannan suna nan dankare kuma yawa suke yi, ko ba a yi tunanin komai a kansu ba. In ka ce ka kamo su, don ka kamo su me za ka yi? Kamo su ma sai ka shirya. In ka kamo su ka tara su, to sai me? Kaga dole ka ba su abinci, ka ba su ruwa su yi wanka, ka ba su magani, wasu ba su da lafiya. Wani dama kana kamo shi ciwo ne a jikinsa, sai ga wannan asibiti ya kamata ka wuce da shi. Wani kana kamo shi zaka ga ma yunwa yake ji, abinci zaka fara bashi. Wani yayi sati 2 bai wanka ba, sai ka kawo masa ruwan zafi yayi wanka. Wani bai ci abinci bai, ka kawo masa abinci. To sai kuma kai tunani a ina kake, wani ya ce maka Nijar, Nijar wace jiha? Daga ina kake? Daga Kamaru, Kamaru ina? Daga ina kake? Daga Chadi, Chadi ina? Daga ina kake? Daga kaza. In jihohi ne, wani ya ce daga Maiduguri. Ina garinku? An yi yaƙi an kori garin. Ina kake? Daga Sokoto. Ina kake? Daga Zamfara. Ina kake? Daga Kebbi. Ina kake? A nan Kano. A nan Kano a wace local gama, a wace unguwa, waye babanka? Duk ya manta.
Wallahi wani abu yana sa abin da yake samun ciwon kai. In zauna in ta tunani wai ya zami da wannan? Ya zami da wannan al'umman? Me mafita waɗannan? Wani ya ce Allah ji kan iyayen malam da rahama da dukkan sauran musulmi. Ya halatta mutum ya tambayi zakka idan ya ga ba a bashi ba? Gaskiya ne. A to, in dai kaga ana bayawa ba a baka ba kam ai sai ka tambaya ka ce ya naga. Ka san kuma wata al'ada muke so mu mayar, ita kuma tana damu masu bada zakka. Duk wanda yanzu ka ce masa ga zakka, to sai ya riƙe ranar. Shekara na zagayawa sai ce ina zakata. Ko ba haka ake ba? Duk wanda ka ba zakka to ya shiga cikin masu cin zakkarka, ya shiga lissafi. Saboda haka duk shekara sai ya zo ya tambaye ka, karba kalla ko an fitar da zakkan nan. Eh, saboda haka kana ba mutane ne kullum kuma suna ƙara mai da kansu masu karɓa a hannunka. Sai mutum ya shiga list. In shekara ta yi bai samu ba sai ga ya ma sallama. Ina haƙƙina, ina zakata, ko ba haka ake ba? Shi yasa wani ma shi yasa sai je ba na nesa dan na kusan kasu dame shi. Wani kuma ya ba su ba da sunan zakka ba dan kada ya buɗe ƙofa. To yana zakka ashe, to ba komai, Allah kai mu shekara mai zuwa. Wani ma lissafi yake ce in na karɓo zakkawa da na karɓo zakkawa ne to za su zama kaza. Ya gama lissafin kuɗinsa da zakkuna hannun mutane. Ko ya ci bashi ya ce bari sai na karɓo zakka na biya ka. Wani ya ce malam ina son aure a saboda gujewa zina, ina buƙatar addu'a ƴan uwa. Akwai yarinyar da nake so amma muna samun matsala wajen babanta, akwai su da yawa. A karama kalla, idan ba ka da hali akwai wacce ba ta da halin ita ma. Zo ka same mu. Akwai wacce za ta zo ta ce dan Allah malam ni wallahi na kashe gobara nake so. Ba maganan wani kyau ko maganan kuɗi, ni ma ba kyan gare ba kuɗin gare ni ba. Amma sai mutum ya zo ya ce wai ba shi da hali kuma sai ya je ya ɗauko mai hali. Sai ya ɗauko wacce sai an kashe mata kuɗi. Amma kana son ta kashe gobara, kawai ta rufin asiri, na'am, ta kariya daga faɗa halaka, suna nan jingim, su ma talaka ne yayin talakawa. Ka zo kawai a yi na rufin asiri, ka rufe ido kawai a baka. Amma in kana da kuɗi to ka je ka zaɓi wacce kake so da kanka. Wanda ya ce tambaya ta ita ce malam zan iya ƙarawa sunansa Muhammad, misali Muhammad Awwal, Muhammad Sagir, Muhammad Sani. An ka ji haka ai ba ƙarawa ake ba. Idan gida akwai Muhammadu da yawa to shine ake sawa na farko, na biyu, na uku. Ko na hadisi da ya shahara, hadisin bai ganta ba amma kuma mutane sun aiki da shi saboda ƙaunarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa duk gidan da ake da Muhammadu uku ko huɗu ko biyar, to tsiya ba za ta shiga gidan nan ba, wuta ba za ta shiga gidan nan ba, taɓewa ba za ta shiga gidan nan ba. To shi yasa mutanen mu kowa aka haifa su duk a sa mana Muhammad, duk Muhammad aka sa mana gidajen mu. Muhammadu Awwal, Muhammad Sani, Muhammadu Rabi, Muhammadu Khamis, Muhammadu Sadisu, Muhammadu Sabi, Muhammadu Sami, Muhammadu Tasi'u, Muhammadu Rabi'u, Muhammadu Ashiru, Muhammadu Hadi Ashar. Har Muhammadu Hadi ana da shi har na 11. Kuma in ka biya zaka ga duk Muhammadawa ne a gidan har guda 11. Saboda ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ake sa waɗannan sunaye. To ba kai ne zaka zo ka sa wa kanka. In ka ji an ce Sagir din to akwai Kabir ne. Muhammadu ne biyu sai a ce Muhammadu Sagir, Muhammadu Kabir. Ko? Amma idan suna da yawa sai a ce Muhammadu Awwal, Muhammadu Thani, Muhammadu Rabi, Muhammadu Khamis, Muhammadu Sadis, Muhammadu Sabi, Muhammadu Thamin, Muhammadu Tasi, Muhammadu Ashir, Muhammadu Hadi Ashir. Wannan ce ya halatta karanta Qur'ani a kwance ƙwarai. Yadhkuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junub, allazi yadhkuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Ana zikiri a kwance, ana yi a zaune, ana yi a tsaye. Baka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tada kai da cinyar Nana Aisha yana karanta Alqur'ani ba? Don Allah mala akwai wani aikin kamfani da na sa a gaba da nake neman sa, nake son malam ka sa ni cikin addu'a Da kuma sauran uwa ɗalibai, da niyyar Allah ya sa na yi nasarar samun wannan aikin da nake nema, da fatan Allah ya amsa. Domin addu'a da za mu yi maka, Allah ya sa ka samu aikin wannan kamfani idan kamfanin da ya dace ne. In ba ka ba, Allah ya musanya maka wanda ya fi shi. Wani ya ce yana bara addu'a akan bashi da ya mun kamu ya sa ni a gaba. Ka dinga karanta Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka, zaka ga buɗe insha Allah. Malam, ina fama da matsala aljanu a cikin dare sakamakon muna mafarke mafarke tsawon lokaci. Ka ci gaba da azkar, ka ci gaba da addu'o'i, kuma ka sawa zuciyarka ƙarfi. Dan shi iblis kamar kokawa za ku dinga yi da shi a bacci. In ka kana ka da shi, to akwai nasara. In ka gaira ka da kai, to sai ka ƙara addu'a kuma ka ƙara ƙarfafa imani. Ita addu'a ba wai mujarradin ta bakin bace, ta zucin tafi ƙarfi. Wacce ka riƙe a zuciyarka kake furta ta da bakin, amma in zuciyarka da rauni, ko za ka yi addu'a kafa 1000 ba za ta kori iblis ba. Amma in zuciyarka da ƙarfin imani da ƙarfin tauhidi, bai isa ba in dai shi halitta ne ya yi maka abin da Allah bai izini ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. In ka sa wannan a ranka, kafi ƙarfin kowa. Amma zuciyarka da rauni da shirka da bid'a da shakka da kokwanto, ka zo kana ta addu'a, ai addu'ar bakinka, zuciyarka tana raurawa, bakinka yana faɗa, a tsorace kake. Saboda haka na zuciyar, in ka sa ƙarfin a zuciyarka cewa babu wata halitta da za ku yi kokawa da ita da sunan Allah sai ka da ita, babu wani mahaluki ko aljanin waye shi da ya isa ya keta ka da izinin Allah, bai isa ba. To kana samun wannan ƙarfin imanin, za ka kafi ƙarfin sa. To dama daga mafarki abin yake farawa. In kana nasara kan ka ɗauke shi ka tana shi da ƙasa a cikin mafarki, ya zo da ƙaho ka karya ƙahon, ya zo da maciji ka kashe macijin, ya zo maka a abin nan, wato a kadangare, ka kashe kadangaren, ko ka bi shi da gudu ka tattake shi. To wannan alama ce ta cewa za ka yi nasara. Amma ya zo maka a mafarki kuna ko kawai tika ka da ƙasa, ya ɗauko ka ya biyo ka, ka ruga da gudu kana ihu, to duk kaga wani alama ce ta cewa addu'a ka ba ta da ƙarfi sosai. To Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.